Wani sabon kamfanin haƙar uranium na ƙasar Nijar ya fara aiki bayan da aka ba wa wancan kamfani na ƙasar Faransa lasisi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗi da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika sabon kamfani a ƙasar Nijar ɗin ya fara aiki a yanzu haka wajen ganin cewa ya ci gaba da haƙar a su kansu ma'adanan ƙasar. Kamar yadda gwamnatin Nijar ta bayyana da cewa ta san dama ba za ta sha wahala ba wajen ganin cewa ta samu magada waɗanda ƙasashe waɗanda suke so su ga sun zo an ci gaba da wannan aiki da su, domin abu dai irin wannan dai an san da cewa babban abu ne. Haka zalika ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta san da cewa idan dai har ta san za ta ba wa wani kamfani lasisi akan cewa ya daina haƙar wani abu a cikin ƙasar tata, tana da babbar hujja. Haka zalika ita ma ƙasar da za ta zo ta fara sabon aikin za ta san za ta yi ne akan hujja. Bi ma'ana ita ma idan ta dakatar da abin, to lalle fa babu shakka zai ba da matsala kuma zai ba da irin matakin da aka ɗauka akan wancan kamfani na ƙasar Faransa. Wanda a daidai wannan lokaci dai yanzu haka sabon kamfanin da ya shigo ƙasar Nijar ya fara haƙar wannan uranium na ƙasar Nijar ɗin ya fara haƙar ne ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma sa wani dogon wa'adi na fara yin hakan, wanda hakan ya matuƙar farantawa 'yan ƙasar Nijar ɗin ta yanda Abdulrahman Tchiani ya samu nasarar fitar da kamfanin ƙasar Nijar a ƙasar Faransa, ya shigo da sabon kamfani wanda ya shi yanzu haka shine nan yake haƙar wannan uranium a ƙasar Nijar ɗin, wanda babu abin da za a ce da Allah sai dai godiya duba da irin nasarar da ya ɗora ƙasar Nijar ɗin yanzu a kai. A ɓangaren yanda ta samu irin yanayin yanda aka samu irin kamfani wanda yake jajirtacce wanda zai iya biya musu irin buƙatunsu wanda suke da shi a zuciyarsu akan cewa a tashi a dage. Kamar yadda rashin dagewar ya sa aka kori wancan kamfani na ƙasar Faransa tare ma da ayyana shi a matsayin kamfanin da kwata-kwata bai fara aikin ba a cikin ƙasar ta a Nijar. Lalle babu shakka wannan shine dalilin da ya sa Abdulrahman Tchiani ya kore shi kuma ya mai korar kare mai fata-fata. To masu mu na yau da kullum, duka-duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan sabon kamfanin da ya zo ya fara haƙar albarkatun ƙasar na uranium a cikin ƙasar ta Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.